فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله، وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه، ولقد راودته عن نفسه فاستعصم، ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه، وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن، إنه هو السميع العليم. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. ودخل معه السجن فتيان، قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا، وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه، نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين.
Can bayan kuɓɓa talata.
Eh, zan ga maka sai ka na ci maka karanta ba.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam.
Barkamu da wannan yammaci na ranar Laraba, wanda shine yammacin 26 ga watan Ramadan, shekarar hijira ta 1446, wanda ya dace da lissafin 26 ga watan Maris 2025, daga masallacin Garki Area 8 cikin birnin tarayyar Najeriya Abuja, a cikin program ɗinmu na tafsirin watan Ramadana mai albarka. A yau insha Allah muna fatan za mu rufe wannan karatu na watan Ramadan, sai kuma abin da hali yayi in Allah ya kai mu baɗi, kuma Allah ya kaddara za mu sake irin wannan haɗuwa. Kafin a fara wato abubuwan da suka tara mu, za mu ji karatun wasu daga cikin ayoyi a gun Alramma Malam Ashir daga faɗin Allah baki sarki, wa idh qala rabbuka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Barakallahu fikum wa ahsana ilaykum. Kamar yadda muka ambata, ƴan uwa masu albarka, yau shine ranar da zamu rufe wannan tafsiri, kuma waɗannan ayoyi da Alarama ya karanta mana su ne za su zama matashiya ta gaba insha Allah, kuma ba zai yiwu a yau mu iya dabdala a kansu ba. Hasali dai mun yi tafsirin aya ta farko, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati. Abinda zan cike mana da shi a nan a 'yan mintocin da suka rage kafin mu miƙa jagorancin wannan zama zuwa ga imam shine wato mutuna alaƙar da ke tsakankanin wannan wata na Ramadana a koda yaushe da Alƙur'ani. Watan Ramadan wata ne da Allah madaukakin sarki ya zaɓe shi cikin watanni, ya ba shi fifiko akan sauran watanni. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake da sunna ta zaɓi, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar.
Allah ya zaɓi Quraysh, ya zaɓi ainihin garin Makka, ya zaɓi Banu Hashim, sannan kuma ya zaɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiko shi a cikin su. Sannan kuma Allah ya zaɓi watan Ramadana ya fara yi masa wahayi a ciki. Ba Qur'ani kaɗai ba, ya tabbata cewa dukkanin littafan da Allah ya saukar a cikin watan Ramadana aka saukar da su, kamar yadda yake a cikin Musnadul Imami Ahmad ibn Hanbal, daga sahabi Wathila ibn al-Asqa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nazalat sufi Ibrahima fi awwali yawmin min Ramadan. An saukar da sufi Ibrahima da aka ba Annabi Ibrahim, an saukar da su ne a daren fi awwali lailatin min Ramadan, a daren farko na Ramadana. Yace wa unzilatit tawratu li sittin madaina min Ramadan. Shi ko ta kuma at-taura an saukar da ita kwanaki 6 a cikin watan Ramadan. Wa unzilatul injilu li 13 min Ramadan. Shi kuma injila aka saukar da ita a ranar 13 ga watan Ramadan. Wa unzila alqur'anu li 24 khalat min Ramadan. Yayin da aka saukar da Qur'ani a kwanaki 25 na Ramadan. Wannan hadisi ne sahihi, al-Imam Ahmad ya ruwaito shi da al-Imam At-Tabarani, Sheikh Al-Albani ya hassana shi. Sannan kuma Qur'ani da aka sauka da shi cikin Ramadana ɗin nan sai ya zama Allah ya kulla wata alaka mai ƙarfi tsakankaninsu. Kamar yadda Sayyidina Abdullahi dan Abbas yake ba mu labarin cewa wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da yawan kyauta, kuma kyautar shi tana ƙaruwa a watan Ramadana. Yace a lokacin da Jibrilu yake zuwa wurin shi kullun da daddare yana mishi karatu akan Alƙur'ani, yana karanta mishi, yana karɓan hadda a wajensa, yana koya mishi ma'anarsa, yana masa gyara idan ya samu tuntuɓe ko wani abu. Don haka za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana labarta mana cewa da azumi da Alƙur'ani ranar alkiyama za su zo su yi ceto. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a inda yake cewa as-siyamu wal qur'anu yashfa'ani lil 'abdi yawm al-qiyamah. Da Qur'ani da azumi za su ceci bayi masu yin azumi, da bayin Allah masu mu'amala da Qur'ani, Allah zai ba da dama a cece su. Azumi zai zo ya ce wa Allah madaukakin sarki, ya Rab, mana'atuhu at-ta'ama wash-sharaba wash-shahawat. Na hana wannan bawa naka ya ci abinci ko ya sha abin sha ko ya biya buƙatarsa ta aure, fa shaffi'ni fihi, Allah ka bani dama in cece shi. Sai Qur'ani shi kuma ya zo ya ce, ya Rab, mana'atuhu al-laila mana'atuhu an-nawma bil-layl, na hana shi bacci cikin dare, fa shaffi'ni fihi. Su biyu nan tare za su zo wurin Allah neman wannan ceton. Saboda haka waɗannan abubuwa guda biyu, watan Ramadana da Alƙur'ani mai girma, abubuwa ne masu alaƙa ƙwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yadda ya dinga wannan mudarasa, to haka kuma sahabban shi da na bayan su suka ci gaba da yi. Za mu ga Allah madaukakin sarki yana yaban waɗannan al'umma masu mu'amalanta Alƙur'ani yadda ya kamata a cikin faɗinsa cikin suratul Fatir da Allah yake cewa innal ladhina yatluna kitaballahi, lalle masu karanta littafin Allah. Haka ce at-tilawa baya nufin kawai karanta baƙaƙen, yana nufin karantawa da sanin ma'ana da kuma aiki da shi, shine at-tilawa. Yatluna kitaballahi wa aqamus salata, kuma suna tsaida sallah. Allah ya ce wa anfaqu mimma razaqnahum, kuma suna ciyarwa daga arzikin da muka ba su, sirran wa alaniyatan, a ɓoye da kuma a sarari gwargwadon buƙata. Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabur, waɗannan suna sa ran samun riba a cikin kasuwancinsu wanda babu asara a ciki, shine kasuwancin bautatawa Allah da yi wa Allah da'a da kiyaye dokokin Allah. Sai Allah yake cewa liyuwaffiyahum ujurahum, Allah ya ba su wannan dama ta bautata mashi da karanta Alƙur'ani da yin sallah da ba da zakka da sauran ayyuka. Allah ya sahale musu wannan ne don ya sakanka musu da abin da suka aikata na alkhairi, wa yazidahum min fadli, kuma ya ƙara musu falalarsa. Sai Allah ya ce innahu ghafurun Shakurun, lalle shi Allah mai gafarta zunuban bayi ne waɗanda suka mai da'a, shakurun kuma shi wanda yake mai yabawa aiki ne na alkhairi yayi tukuici akai. Malamai sun ce wannan aya yabo ce ga masu tsaye da dokokin Allah, ga masu karanta alqur'ani, ga masu yin ibadoji da suka san mutuncin wato alqur'ani da darajarsa suka yi riko da shi. Zaka ba mu ga zamanin magabata na ƙwarai haka suke wa alqur'ani a cikin watan Ramadana. An ruwaito labarai da yawa na ƙoƙarin da sahabbai suke da shi, da tabi'ai da atba'u tabi'ina da sauran malaman musulunci da salihan bayi wajen aiki da waɗannan sunnoni na karatun alƙur'ani da fahimtarsa musamman a watan Ramadana. An ruwaito daga Qatada Ibnu Di'amata Sadusi yana sauke alƙur'ani duk kwana uku. Ana yana saukewa a karatu abin nan tilawa, yana kuma saukewa a cikin karatu na sallah. Haka nan aka ruwaito daga Imam al-Bukhari, haka daga al-Imam Shafi'i rahmatullahi alal jami', haka nan daga Ibrahim an-Nakhai. Labaran suna nan da yawa na irin waɗannan malamai cikin magabata waɗanda suke samun kansu a cikin hali na ƙoƙari mai ban mamaki da tattara rayuwarsu ga baki ɗaya wajen mu'amalanta Alƙur'ani a lokacin wato azumi. To wannan mu'amala da Alƙur'ani a lokacin azumi ba ta tsayuwa kawai akan karantawa. Karanta larabcin shi kawai ba shine iyaka ba. Wajibi ne ya zama akwai karatu da fahimta. To shine mudarasa. Ma'ana idan mun iya Alƙur'ani mun san abin da yake karantawa, sai mu zo mu zauna, sai wani ya karanta wasu ayoyi, sai a fara tattaunawa akan ma'anoninsu. To wannan yayin da ya zama masana sun fara ƙaranci, ko kace ma sun yi ƙaranci, ba zai yi a zauna a yi haka ba. To shine aka samu wannan methodology na tafsiri. Domin ita kuma karantarwa akan yi ta ne kowane zamani gwargwadon buƙata, gwargwadon yadda zai samu. Da kamata ya ce idan aka zo kowa a cikinmu zai karanta wani abu wata rana, sai wani ya kama bayani. Kaga ba za mu iya wannan dukan mu ba. Saboda haka dole sai a tanaji wanda zai karantar, da wanda zai ja baki, da wanda zai fassara, mu kuma saura mu saurara. Abinda muka kakkama muka tsitsinta, sai mu kama aiki da shi. Wannan kuma shine abu mafi muhimmanci. Ana so Qur'ani ya zama shine guidance na rayuwarmu, ya zama shine abin da za mu dinga aiki da shi a cikin rayuwarmu da addininmu da sauran mu'amalarmu. Babu alkhairi a cikin wanda ke karanta Alqur'ani ya zama da cewa bai aiki da abin da yake karantawa. Wannan wanda ke cikin jahilci ma ya fi shi sauƙin matsala. Ana so mutum ya zama in yana karanta Alqur'ani to kuma yana aiki da shi, yana karantawa yana aiki da shi. In ya samu karatun ya kai ya kawo, to kuma shi ma ya karantar da wani, yayi aikin karantarwa tare da haƙuri. Idan bai kai ga wannan ba, aƙalla ya zama duk abin da ya sani yana ƙoƙarin aiki da shi. Domin haka magabata suke yi, abin da suka sani suke aiki da shi. Sahabbai suna karantar da ɗalibansu cikin tabi'ai aya goma goma. Wannan aya 10 an karanta ta, ba za a sake ɗaukan wani darasi ba sai an fahimci abin da ke ciki na fiƙihu, sai an yi aikin da ya kamata, sannan sai a wuce. Ubangiji Madaukakin Sarki ya siffanta wanda ba sa aiki da iliminsu da cewa kamar kare ne. Da Allah yake cewa watul alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha. Ka ta karanta musu labarin mutumin da muka bashi ayoyinmu sai ya kwabe jikinsa, yayi saba kamar yadda maciji ke yin saba. Kaga bai da za a koma cikin wannan fatar tasa. Fansalakha minha, Allah ya ce fa atba'ahu shaytan. Idan malami ya zama irin wannan, to shaytan ma sai dai ya bi sawun shi. Allah ya ce fa kana minal ghawina, daga ne zama cikin marasa kirki, marasa daraja. Allah ya ce walau shi'ina la rafa'anahu biha, da mun so da mun ɗaukaka darajar shi da ilimin nan da muka bashi. Walakin akhlada ila al-ardi, sai dai ya mai da kanshi baya, ya mai da kanshi koma baya saboda kin aiki da ilimi. Wattaba hawahu, ya kuma bi son zuciyarsa. Allah ya ce fa mathaluhu ka mathalil kalbi, misalin sa shine kamar misalin kare, in tahmil alaihi yalhath, ko ka bi shi da gudu zai yi haki, aw tatruku yalhath, ko ka bar shi ma zai ci gaba da haki. Wato baya cikin natsuwa, bai da daraja, bai da kima. Jiba kare aka siffanta mutum da shi. Wannan ita ce siffar mutumin da baya aiki da iliminsa. Saboda haka duk wanda ya san wani abu na Alƙur'ani Abin da yake wajibi a kansa shine ya yi aiki da shi. Jama'a, wannan shine abin da nake so in tuna mana, kuma ina yin godiya ta musamman bayan godiya ga Allah. Mutane na farko za a yi ma godiya shine ku ɗin nan da kuke sauraron karatun nan. Al-Imam Ibn al-Qayyim yana cewa babu mutumin da ya maka alkhairi kamar wanda ya yadda ka karanta mashi abin da ka sani na alkhairi. Ina ma kowa godiya da fatan Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya karɓa mana ayyukan da muka yi, Allah kuma ya gafarta mana zunubanmu. Abin da muka karanta wanda ya zama daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Kurakurai da ƙarancin ilimi, Allah ya gafarta mana. Sannan godiya ta musamman ga shugabannin wannan masallaci, tun daga kan 'yan kwamiti da limamai da na'ibai da sauran waɗanda suka dinga hidindimu da mu tun zuwan, Allah ya saka musu alkhairi. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya ce jazakallahu khairan faqad balaga fi thana. Sannan da kuma ƴan uwa da suka taya mu, tun daga masu karanta jan baki da kuma masu recording da sauran masu aiki da ƴan security da ƴan agaji, ina wa kowa addu'a da fatan alkhairi. Zan miƙa abin magana zuwa ga liman, chief imam, don ya mana jawabai da suka shafi rufewa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ba mu rai da lafiya, ya sake ba mu ikon zuwa wannan wuri mai albarka ranar da za a rufe karatun tafsiri a wannan masallacin Area 8 Garki Abuja. A na farko dai, alhamdulillah, maganar tafsiri ana cewa za a fara, za a fara, idan aka fara azumi, to ga shi dai har an fara azumin, an fara tafsirin, ga shi yau Allah ya kaddara za a rufe. A godiya na farko kenan. A godiya na biyu zuwa ga Doctor, irin ƙoƙari da jajircewan da ya yi daga farkon karatun tafsiri har zuwa yau. Saboda malamai da ɗaliban ilimi da aka ce maka karatun tafsiri an san menene, musamman dai a cikin watan azumi, ba ƙaramin aiki ba ne. To yadda muka tattauna ko yadda kwamiti muka tattauna cewa idan dakta ya zo zai yi karatun tafsiri ga maza bayan sallar la'asar, sannan kuma ɓangaren mata zai yi nasiha kwana biyu kacal, ranar Asabar da ranar Lahadi. To amma dakta saboda ƙoƙarinsa da kuma yana tunanin abin da ya kawo shi Abuja wannan karon karantarwa ne da wa'azi, shi yasa sai ya zarce da dukkan ranakun yana zuwa wato wa'azi wa mata, nasiha wa mata, sai da ranar Juma'a kai wanda ke ba a yi. Da haka wannan ƙoƙarin ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. Allah ya saka da alheri. To tafsiri a wannan masallacin, to an jima ana ƙoƙari, malamai daban-daban. Farko Malam Adam Tahir shi ne ya fara tafsiri a wannan masallacin, wasu sun san shi, wasu ba san shi ba. Ya yi tafsiri kamar shekara 7 haka. Dama shi ne na'ibi na sallar Juma'a. To Allah ya sa ya samu masallacin Juma'a shi ma ya tafi. Da ya yi shekara 7 sai ni na ci gaba na yi tafsiri a wannan masallacin shekara 12. Allah ya kaddara aka samu Malam Sulaiman Bello ya zo yi tafsiri na shekara 4. Ga shi wannan shekaran ga Dr. Kabir Asgar, Allah ya kawo shi, ya yi tafsiri bana a wannan masallaci.
Allah ya saka wa kowa da alheri. Da haka, kamar yadda aka sani, yau shine za a rufe tafsirin, shi yasa malam ya taƙaita bayani saboda a samu dama mu yi abubuwan da ya kamata. To, wanda dai ya kamata yanzu, saboda lokaci, mun gayyaci wasu domin saboda azumi da kuma hidimomi, ba dukkansu ne suka samu zuwa ba, amma duk wanda Allah ya sa ya samu zuwa, to za mu kira shi ya zauna, saboda wuri ne mai albarka wanda yake ana rufe tafsirin Alƙur'ani. A farko dai zan kira ciyaman na wannan masallacin na kwamiti, Alhaji Musa Adam. Bismillah, sai zo high table. Na yau na biyu. Kamar yadda na faɗa, a wasu gaskiya saboda laluran azumi ba su samu tahowa ba, amma insha Allah duk sanda wani ya zo cikin waɗanda muka gayyata, za mu ambaci sunan shi ya zo nan ya zauna, domin karramawa a musulunci yana da alheri. Sannan kuma malam ya zo ya zauna abinsa shiru, kuma kayi daidai malam. Eh, lahiya lau kenan. Eh, to a kai daidai. Eh, Malam Jamilu yana daga cikin na'iban limaman masallacin Area 10 na kusa da muna maka maraba da zuwa. Allah ya saka da ra'ayi. Na to, kamar yadda na ce, saboda lokaci ba za mu tsaya ba, da za mu ci gaba da program abin da yake gaba. Duk sanda wani ya zo, insha Allah za mu ambaci sunan shi ya zo ya zama. Abu na gaba, kamar yadda na ambata, ɓangaren mata ana nasiha, ana musu tafsiri kowane shekara, kuma cikin na'ibaina shine Malam Yusuf Abdallah, shi ne yake musu tafsiri. Amma wannan karin tunda akwai dakta kusa da mu, sai suka haɗe suke wannan ƙoƙarin tare suke wannan nasiha. To za mu kira shi ya zo ya yi mana ɗan tambihi kaɗan akan tafsirin mata. Malam Yusuf Abdullah, bismillah. Yana daga cikin na'ibai na. Ta gani liman na gode wa Allah ina da na'ibai guda huɗu ko biyar ne. Ai kaga lahiya lau. Allah ya samu dace. Bismillah.
Okay. Alaikum salam. Ana kalli ko a cire wannan.
أعوذ بالله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda Chief Imam ya gayyato ni don gabatar da takaitaccen bayanin yadda karatuttuka suka gudana a ɓangaren mata, wanda ko shakka babu yadda aka ambata tun daga ranar farko ga watan Ramadana har zuwa yau ɗin nan an gabatar musu da karatu, illa ranar Juma'a, sakamakon lokaci na Juma'a ya yi kusa da lokacin da muke tashi, wanda mun yi amfani da ƙarfe dai a ce 10 zuwa 12 a dai wannan lokacin muka yi ta dabdala, wanda kamar yadda a farko ake kira tafsirin mata. To daga baya sai muka duba muka ga cewa ƙa'ida idan zaka karantar da mutane kana buƙatar ka fara ba su abin da suka fi buƙatar sa a wannan lokaci. Kawai za a zo a yi ta karanta tafsiri ne a tashi, me ake da buƙata? Abin da ake da buƙata idan sun shiga wannan makaranta ta wannan wata na Ramadana, sanda za a ƙare watan ya zanto abubuwa da yawa sun canja, sun samu ilmoma masu yawa wanda suka shafi rayuwarsu, wanda wannan yasa aka gabatar da jeren giyar muhadarori waɗanda suke masu muhimmanci.
Musamman wasu abubuwan sun shafi mata zalla, wasu kuma an yi haɗaka maza da mata, wanda wannan ya bayi zuwa ga cikin jeren giyar muhadarorin da aka yi musu, akwai wanda suke da alaƙa da hukunce-hukuncen sallah ga mata, wanda sananne ne ga dukkan mutane. Za ka ga abubuwa da yawa, wani lokacin akan yi misleading mata game da sallarsu. Wasu abubuwan za ka ga ana nuna musu ga yadda za su yi, amma kuma sallarsu irin ta maza ce, wanda sai dai abin da ƙila shari'a ta ce ta togaciya a kai, wanda yake ba yawa. Bayan wannan an yi muhadara akan batu na tsarki na mata, batu na haila. Bayan wannan an yi musu muhadara akan batu na tauhidi, haka hukunce-hukuncen azumi, wannan shi ma an gabatar musu da muhadara akai. Haka kuma batu na shiga wacce ta dace da addinin musulunci, ba shiga ta ganin dama ba, ba shiga ta tabarruji ba, ta fitar da jiki, sassan jiki, an gabatar musu da muhadara akan wannan. Bayan wannan an gabatar musu da muhadara akan sallar dare, haka batun kula da marayu, haka batun zamantakewar aure, haka batun sunayen Allah maɗaukakin sarki. Wato su morewar tasu ta kai morewa. An yi magana akan tauhidi a dunkule ke, aka zo kuma aka yi musu muhadara mai zaman kanta akan sunayen Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine abubuwan da ya gudana dangane da muhadarar da aka gabatar ma ɓangaren mata. Sannan karatu ya gudana ne, ni ɗan ƙaramin ɗalibin ɗalibai tare da babban malaminmu associate prof, wanda tare muka gabatar da karatu. Sai dai ni da yawan lokuta a kasancewa na jariri a wannan fage nakan tsokano ne. Idan na share fage na ɗan tsokano sai in kauce malam ya karatu. Wannan haka gaskiya muka gabatar da karatun, muna masu fata da kwaɗayin Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu kuma ya datar da su da suka saurara, kuma ya ba su ikon yin aiki da wannan karatu da suka saurara da sauran al'ummar musulmi. Saboda wannan kafa da muke gani, a sanda muke karatu zaka iya ganin a lokacin da ake karatu viewers masu kallo a lokacin zaka iya samun mutum 300, 500 da sauransu har zuwa 1000. Mu muna nan tsukukun nan kila masu sauraron karatun ba su kai 100 ba, ba su kai 50 ba ma kila. Amma albarkar wannan na nan su amfana, na wasu wurare ma su amfana. Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi kuma ya karɓi ayyukan mu ya sanya a mizani na hasanat. Abu na ƙarshe shine da yawan matan da suka halarci karatun nan wasu su mazajen su suna nan, wasu kuma mazajen suna unguwannin nan amma matan su ba sa zuwa. To ni kawai jan hankali ne game da ƴan uwanmu maza. Wato idan kana so ka zauna lafiya da matarka, ka ji kana zama da ita zama na addini, zama na mutunta juna, to ka kwaɗaitar da matarka wajen neman ilimi, ba wai sai a Ramadan ba kaɗai. Ka kwaɗaitar da matarka wajen neman ilimi. Kada ya zamto kai ne ka damu da addinin matarka da 'ya'yanka, ba haka ba. Duk abin da ka sa gaba na addini, to ka gayyaci matarka a ciki. Duk abin da ka sa gaba na addini, ka gayyaci matarka kuma ka yi mata ishara zuwa ga ta jawo 'ya'yanku a ciki. Wannan shine cikakkiyar tsirar mu. Idan ma ba a waje ɗaya kuke ba, tana rayuwa a Kaduna, kai kana rayuwa a Abuja, dage ka cusa mata ra'ayin addini. Wannan shine abin da zai ba mu damar tsira duniyar mu da lahirar mu. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba sai ka samu kuɗin shi da wannan. Yes.
To alhamdulillah, ga bayani an ji ko an saurari bayani daga wurin Ustaz Yusuf Abdallah dangane da nasiha ko karatu da ɓangaren mata. Alhamdulillah. Abu na gaba za mu saurari bayani daga Alan Zakari Yaro Dauda, ciyaman na da'awar kwamiti na wannan masallaci. A yana kusa da sallah. Ga wanda zai yi Taimakon sa duka cikin da'awa kwamiti.
Allah ya taimaka. Allah ya gata mana.
Assalamu alaikum wa
Gyara mishi mana.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Gyara mishi wannan
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام alaikum wa rahmatullah. Wato tsakanin da Allah ba ni ya dace yi maganar nan ba. Zakari Dauda, ciyaman na kwamiti na da'awa, shi ya kamata a ce yana nan, amma cikin ikon Ubangiji sai ya kasance akwai aikin da ya riƙe shi ba zai samu zuwa ba. So shi ne yasa zan ɗan yi karambani in ce abu ɗaya zuwa biyu. Wato duk inda aka ce da'awa kwamiti, aikinsu shine yin abubuwa da za su farfaɗo da da'awa da kuma karantarwa a masallaci. Tsakani da Allah, Zakari Dauda ya yi ƙoƙari sosai wajen tafi da shi kwamiti ɗin. To amma ba za ka iya yi masa godiya ba face sai ka yi wa kwamitin masallaci godiya. Tsakani da Allah, lokacin da aka yi tunani da nazari da hange na cewa ya kamata a samu wani malami mashahuri da zai zo nan ya karantar da mana tafsiri a watan Ramadan, duk wani abu da ake buƙata na taimako na kulawa, kwamitin masallacin nan sun ba da shi 100%, tun daga kan ciyaman ɗin zuwa vice chairman har kowa na kwamitin. Kuma a matsayina na dai ɗan masani ɗan boko kaɗan, zan iya gaya maka cewa akwai sync tsakanin committee members ɗin a ganin cewa wannan karatuttukan tun daga kan tafsirin maza har tafsirin mata ya gudana. Manyan mutane ne, dattijai ne, amma tsakani da Allah za ka ɗauka da su aka shiga cikin abu, da kai malam da ɗauko shi da duk wata lalura da ta kasance na karatu ne, dukkan su kowa ya sa hannu. Don haka muna addu'a Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi. Yadda suka yi wa Alƙur'ani hidima, suka yi wa addinin Allah hidima, su ma Ubangiji Allah ya wa ‘ya'yansu hidima nan gaba idan ba su a duniya.
Amin.
Sannan kuma Allah ya sa ma ‘ya'yansu albarka.
Amin.
Sannan kuma abu na biyu, shi kan shi za mu yi godiya zuwa ga Chief Imam. Saboda Chief Imam wato shi jigo ne, shi ne jigo na masallacin gabaki ɗaya. Kuma tsakani da Allah da shi aka yi lokacin da aka karɓi malam, da shi aka je aka karɓi malam, duk abubuwan da aka yi kusan tare da Chief Imam aka yi. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan shi kanshi dokta da ya haƙuri, mutumin da ya baro iyalinsa wata ɗaya ya zo ya zauna da ku saboda ya karantar da ku Qur'ani, ba ƙaramin sacrifice ba ne. Sannan kuma kuna ganin irin madarar ilimi da ya bayar a wannan wurin. Ba za ka gane wannan ba sai idan kana hidar ɗaliban ilimi suna gaya maka irin abin da suka samu. Sannan kuma ka je gefen mata ka ji yadda mata suka ƙaru, matsalolin da mata suke da tambayoyi da su a kansu na addininsu, kusan duk a wannan lokacin an warware musu. Don haka dokta, babu abin da za mu ce sai mu ce Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya ƙara ma iliminka albarka. Kuma muna fata Ubangiji Allah madaukakin sarki ya wanzan mana da irin wannan abu wanda za mu ba da shi matsayin gado wanda ‘ya'yanmu za su taso su gada, su ga cewa muna aikin alkhairi. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sana'a lakum ma'rufan fakafi'u. Idan mutum ya muku aikin alkhairi, ku sakanka masa, ku biya shi. Idan ba za ku iya biyan shi ba, manzon Allah ya ce ku je masa addu'a har sai ya ji cewa kamar kun biya shi. Babu abin da za mu iya maka sai dai mu ce Allah ya saka alkhairi. Ubangiji Allah ya biya ka da aljanna firdaus.
Amin.
Wannan shine takaitaccen jawabi na. Sannan sai kuma su kansu da'awa kwamiti da kuma sauran alaramomi da suka yi ƙoƙari suka yi hoɓɓasa a duk tafiyar da aka yi, tun daga kan alaramomi har zuwa 'yan agaji da aka yi wannan, da alaramma Ashir da Malam Aminu da wannan masu ɗauke-ɗauke. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Ubangiji Allah ya haɗa mu gaba a cikin lada. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
To mun ji jawabi ga wato da'awa kwamiti kenan. Ciyaman yana nan ko baya nan, wanda da aka kai aiki kowa zai yi bayani, shi ya yi bayani da sashe. Allah ya saka da alheri. Abu na gaba shine idan wurin da aka yi karatu aka yi
Kirki abin alheri, akan so a samu mutum ɗaya ko biyu ya zo ya ɗan tsokaci a kan musamman Dakta irin ƙoƙarin da ya yi na karatukan da nasihohi da tafsirin da ya yi. Shi yasa ya ce a cikinmu za mu zaɓa, mun zaɓi mutum biyu. Mutum da farko ya zo ya ɗan bayani kaɗan a kan karatu malam shi ne Imam Jamilu na Ibn Gargajiya. Bismillah.
Ya maka Allah ya gata malam.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
Ya buga mana Abis ɗin.
فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ok, eh, zai zo a yi.
Bayan ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa ya ba mu rayuwa da kuma lafiya bakin gwargwado, ya kaddari haɗuwarmu a wannan masallaci mai albarka da ke nan Area 8 a wannan rana ta 26 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda kuma ya dace da 26 ga watan Turawa, watan uku, shekara 2024 miladiya isa. An ce in yi tsokaci a taƙaice akan Associate Professor, wato a Sheikh Kabir Abubakar Asgar. To, gaskiya a sanin da na yi wa malam, abu ne mai wahala ƙwarai da gaske in yi tsokaci a kan shi kuma a ce a taƙaice, amma bari in kalli abubuwa biyu zuwa uku. Sunan malam dai Kabir Abubakar Asgar, wanda kusan da wannan ya fi shahara, kuma haifaffen garin Zaria ne a iya abin da na sani. Malam a yanzu da muke magana associate professor ne kuma lecturer ne a jami'a ta ABU, sannan kuma yana daga cikin wato manya-manyan ɗalibai na Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani alaihi rahmatullah, wanda suke tafiyar da Darul Hadith Salafiyya Zaria a yanzu haka. Bugu da ƙari akan wannan, Sheikh wato kusan ka iya cewa darakta ne na wani sashe na ita makarantar Darul Hadith Salafiyya, haka kuma kusan shine wato jagora wajen tafiyar da al'amura da suke da alaƙa da Albani TV. Wannan ɓangare ɗaya kenan. Ɓangare na biyu kuma ɓangaren intajat da kuma wato productivities na malam, wanda gaskiya suna da nauyi ƙwarai da gaske. Allah ya sani, ni na san waye shi, kuma na san baya son wato in yi bayanan da zan yi musamman a lokacin da yake zaune, domin ba na mantawa kusan tattaunawa da muka yi da shi ta ƙarshe wadda ta ɗan yi tsawo bayan zuwansa a garin nan, akan wani risala ne da ya rubuta wadda ya sa mata suna Tahbiru Tullabil Ilmi wal Muallimin min Maghabbati Ash-Shuhrati wal Adamiyyin, wanda risala ce mai matuƙar muhimmanci, mai matuƙar kima a wannan zamanin da muke ciki, wanda tana isar da saƙo ne tare da jan kunne da kuma tunatarwa ga ɗaliban ilimi da malamai Akan hatsarin shuhura, hatsarin asanka, hatsarin ka nemi dole sai an san waye kai, hatsarin neman suna, hatsarin media ta yadda ya zamanto wato social media ta yi kalbin haƙa'iq, ta canza abubuwa. Malamai arrasikhun arrabbaniyun suna nan a gefe zaune ba wanda ya san da su, a daidai lokacin da kuma media ta daga wa'insu, duniya tana kallon su, alhalin kuma a hakikanin gaskiya idan aka je wajen malamai ko fagen ilimi ba su share ba. To na san baya so in fada, amma wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anzilun nasa manazilahum, ko wani ɗan adam a saukar da shi a masaukinsa. Don haka tahaddusan bi ni'matillah da kuma godiya da muke yi wa Allah da kuma kyautata zato da muke yi wa malam, wala nuzakki ala Allahi ahadan. Malam mutum ne mai ƙoƙari, mutum ne mai ƙwazo, mutum ne wanda ba za ka gane nauyinsa a karatu ba sai idan kana tattaunawa da malamai, malamai masu nauyi. Wannan su ne za su haska maka bayani a kansa. Na yi fira da malamai da yawa wanda suke malamai ne bi ma'anar kalima dangane da malam, kuma sun yi mani irin ƙarin haske dangane da ƙari akan abin da na sani.
Da za ku je? Da Naziru? To.
Da haka malam mutum ne wanda ina ka fito karantarwa, ina za ka karantarwa, kamar yadda Imam a Sheikh Ilyas ya ishara. A nan ma kwana biyu aka ba shi ya tafsirin mata ko, amma saboda baya da wani buri da ya wuce amfanar da al'umma da koyar da su da isar da saƙon Allah, don haka ya zama kusan kowace rana yana ba da contribution. To haka yake ko'ina, gida da waje. Na san malam ya sauke littafai sama da guda 30, kuma ba wai littafai ƙanana ba, za a ga irin su Alwajiz, tunda duk littafin da ya kai shafi 300, 400, 500, abin da ya sama za ka ga littafi ne wanda za ka kira sa ne ba wai dai ɗan ƙarami ba kamar shafi 50 ko 100. Su yana da littafai da yawa da ya sauke, irin su Alwajiz, irin su Ma'alimus Sunan, ina ga shi bai kammala shi ba, da sauran dai wasu littafai ga sunan masu yawa, Alfiya ta Iraki da Alistiqama, ga sunan littafai da yawa wanda na san malam ya sauke su, kuma ana samun su a yanzu haka. Na san ana samun su a mawaƙi nashi, wato website nashi, amma dai a Facebook ko a kaza ko a. Don haka abinda nake so in ce shine malam muna kyautata mashi zato, muna kuma roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi a cikin wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Hadisin yana cikin Sunan na Imam Ibn Majah, kuma Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya fitar da shi a cikin Silsilatu Sahiha, hadisin Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna minan nasi maghaliqu lil khair, mafatihu lil khairi, maghaliqu lil shar, wa inna minan nasi mafatihu lil sharri, maghaliqu lil khair. Sai manzo Allah ya ce fatuba liman ja'ala Allahu mafatihal khairi ala yadayhi, wa tuba wa wailul liman ja'ala Allahu mafatiha sharri ala yadayhi, aw kama qala alayhi salatu wassalam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin mutane akwai wanda zaka same su, su masu makulli ne na alkhairi a cikin mutane. Da haka da malam da Imam da kwamitin masallaci da ku da ke zuwa sauraron karatu da 'yan agaji da wanda suke ba da gudunmuwa wajen tarbiyyar al'umma, duka za su fi cikin wa'inda makulli ne na alkhairi, domin suna jawo wa al'ummar da suke cikin ta alkhairi. Sannan kuma maghaliqul shar, wanda suke toshe kafa ta sharri. To kaga tafsiri, wa'azi, isar da sako, jawo hankali, duka wannan yana ciki. Sai manzo Allah ya ce aljanna ta tabbata ga wanda Allah ya sanya makullin alkhairi a hannunsa, ya kuma sanya makullin sharri a hannunsa, ma'ana ya buɗe alkhairi ya kulle sharri. Wuta da azaba da ba ne sun tabbata ga wanda Allah ya sanya ya zama makuɗi na sharri, makulli na alkhairi, ma'ana ya zama to yana buɗe sharri amma kuma yana kulle alkhairi. Da haka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara wa rayuwar malam albarka, Allah ta'ala ya bashi tasabbuti da sadadi da ikhlasi a cikin ayyukansa. Allah ta'ala ya amfanar da mu da karatuttuka da aka yi mana. Allah ta'ala ya ƙara tsawaita rayuwar malam. A nan zan tsaya insha Allah ta'ala, aktafi bi hada wa bi hada al-qadar kifaya. Wallahu ta'ala a'lam bis-sawabi wa ilayhi al-marji'u wal ma'ab. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, mun ji ƙarin bayani dangane da wato irin ayyukan da Dr. Askar yake, Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda muka ambata cewa akwai wasu gayyace su kusan da suka zo, insha Allah za mu gabatar da su. Wannan wato da ya shigo yanzu an ce ba zan iya gabatar da shi da kyau ba sai shugaban ƙasa, saboda makaman suna da yawa. Yauwa, bismillah, ba da zo ka gabatar da shi.
أعوذ بالله السميع العليم، بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai girma chairman na masallaci da mukarrabansa da Imam da membobinsa da to da tafsir da manyan malamai suka halarci wannan guri da barka da barka da ya ba da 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 a kai tsaye wanda suka shigo yanzu suna tare da Sheikh Khalifa Samiu Sale, wanda shi ne gabatar da tafsiri a Garki kuma ya kawo ziyara da zai tafsiri a tare da shi akwai babban alarama sani ya masa sarki, wato alarama Usman Sale a baka, wanda ga nan zaune da wasu ciyawa. Akwai shi tawagarsa, akwai Lami Yusuf Ahmad, wanda shi ne deputy group leader na Sahara na jiha, shi ma ga yana kusa da ciyawa. A gefe ɗaya akwai babban mataimakin darakta na majalisar agaji na FCT kuma ma'aikacin kotu, kuma babban limami na ma'aikatar kotu Supreme Court, Malam Awal Mu'azu, Deputy Director a Finance, shi ma muna tare da shi. A bayan da kuka shi ya je ofis a kira shi, to kuma mun san malamai sai ya shiga malamai da dama limami ya wani. A na kusa da shi Isan Lawal Mutuwa, wanda shi ne Assistant District Officer na Majalisar Agaji da FCT, da kuma sauran mukarrabai a matakin Abuja Municipal Area Council, wanda ke wakiltar shugaban rundunar agaji na Majalisar, shi ne Aliyu Musa, wanda ya yi da wani yanzu na tare a mukarrabansa da baki ɗaya zai su shugabanni na ƙasa a matakin majalisar agaji, su Murtala Saraki, Abdullahi Yusuf da dai sauransu da baki ɗaya. Da haka su ma da ya da su da wani gida suka ba da ba. Da haka a kan wannan na sauke ne da ruwan sabon ruwa.
Alaikum salam. Kaga da ku da kaya da kaga ba ta dai yawa ta ba da yawa kana yi ai ai masa yawa. Allah ya sa mu dace. Da a guje na yana daga cikin wato mutanen da za su mana goodwill message wanda za su yi bayani akan karatuka, musamman ne karatu malam ko shi ma malam. Da haka za mu gayyace shi ya zo ya mana bayani wato ɗan kaɗan a Shek Sami Salim Khalifa.
Ya ayyuka.
Malam, bismillah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya ta mana sai Allah mu uzurta muku ka dawo. Sallallahu alaihi.
الحمد لله المحمود بكل لسان، والمعبود في كل زمان ومكان، الذي لا يشغله شأن عن شأن ولا أمر عن أمر. نحمده تعالى ونشكره على جميع ما أنعم به علينا وأولى، ونشهد أن لا إله إلا هو وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربي وسلامه عليه. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A iyayenmu shugabannin masallaci, ga mai gidana a zaune, Alhaji Hanafi Turakin Moriki, Profeso da sauran malamai, ina muku barka da wannan lokaci da sauran manyan mutane da suke cikin masallaci. Wannan ziyara da muka kawo ta rufe karatu ziyara ce ta ‘yan uwantaka da kuma nuna wa juna soyayya da kuma yin addu'a Allah ya tara mu cikin ayyuka na alkhairi da muka gudanar a cikin watan Ramadan. Zan ɗan yi jan hankali taƙaitacce. Na san duk abin da ya kamata a faɗa malam ya faɗa. Ya faɗa wa maza, ya faɗa wa mata, wa shahida shahidun min ahli. Domin na zo na saurari karatun da kaina kamar shekaran jiya kenan, kuma sannan ina bibiyan karatuttukan a midiya, na kan ji abubuwan da malam yake tattaunawa. Yan uwa, akwai magana da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani. Kalma ɗaya kawai zan ɗauko sai yi mana wata ishara. Allah ya ce wa Annabi, "Kul sadaqallah," ka ce musu Allah ya faɗi gaskiya. To wannan maganar da ya faɗa, inda ita kaɗai ce taɓa ji dangane da Alƙur'ani, ya kamata gaskanta duk abin da Ƙur'ani ya faɗa gaskiya ne, babu kalma ɗaya da ake hukuntar da Alƙur'ani. Don Allah da kai shi ya ce wa Annabi, ka ce Allah ya faɗi gaskiya. To yanzu abin da nake so mu yi wani abu ne da da yawa daga cikin ku sun saba yi. Muna gwada wani abu don mu gane ƙimar wani. An ce min babu wa bididdiha qurabul ashiya. Ba ka gane mahimmancin abu sai ka haɗa shi da wanda yake kishiyarsa. Ko Bahaushe yana cewa ba ka gane cewa mahaifiyarka ta iya miya ko ba ta iya miya ba sai ka ci ta mahaifiyar wani. Sannan za ka zo ka yi jinjina ka ce gaskiya mamaki iya miya ko kuma gaskiya mamaki gyara. To abin da nake so yan uwa mu shi ne, mun saurari tafsiri a watan Ramadan tsawon kwanaki 26 a mabambantan gurare, domin wasu uku sun zo nan sun je wasu wurare. Mun saurara a gida, mun saurara a masallaci, mun saurara a waya, wasu ma sun kalli wasu malamai har ƙasar waje, wani da Turanci, wani da Faransanci, wani ma da Fulatanci, duk yarurrukan nan. Mun gama comprehending abin da ya kamata mu comprehending, mun tattara abin da ya kamata mu tattara. Abu ɗaya nake so mu yi, idan mun yarda da cewa abin da muka yi gaskiya ne, muka saurara gaskiya ne, to shine fa idan muka koma muka saba wa wannan al'amari, mun ci amanar Allah da manzon Allah. In dai mun yarda abin da muka saurara wa gaskiya ne, muka ba da lokaci muka zauna ana karantawa, muna girgiza kai, muna jin tsoro, ana cewa Allah ya tsare mu daga azaba, muna cewa amin, Allah kai mana rahama, muna cewa amin. In dai mun yarda da wannan abin, to kuma bai kamata ɗabi'un da aka ce mana babu kyau ɗin nan mu koma mu ci gaba da yin su. Idan kuma ba mu yarda ba, to wacce magana da Allah ya ce wa Annabi ya ce ya faɗa mana, ya faɗa cewa kul sadaqallah, to gaba ɗaya Qur'anin muka ƙaryata. Kuma idan ka ƙaryata Annabi ne, ka ƙaryata dukan annabawa. In ka ƙaryata aya ɗaya, ka ƙaryata duka Alƙur'ani. To akwai wani experiment da ya kamata kai ka yi don ka gane waye Allah. A cikin Alƙur'ani Allah ya ce kwatankwacin aljannar da aka yi wa muminai alƙawari, sai lissafa abubuwan da yake ciki, ya ce a cikinta akwai ruwa, akwai nono, akwai zuma, akwai giya, akwai menene ne sauran abubuwa shida ne ai Allah ya lissafa: akwai ruwa, akwai nono, akwai giya, akwai zuma, akwai ita ce nono, akwai ‘ya'yan itace, Akwai naman tsuntsaye.
Walahum fiha min kulli thamarat. Sai athamarat. Walahum fiha min kulli thamarat.
Mu ɗauki guda shida. Allah ya ce a cikin aljanna da yau kowa alƙawari, aƙalla ba su kenan ba, akwai wayannan abubuwan guda shida a dunkule. Abinda ban fara ambata ba, akwai mata a aljanna, haka ne? Suna daga cikin alƙawarin da Allah ya zai baka aljanna, zai baka mata, zai baka giya, zai baka madara, zai baka zuma, zai baka naman tsuntsaye, zai baka kuma ‘ya'yan itace. Wa min kulli thamarat, ya ce duk ‘ya'yan itace akwai aljanna duka. Kuma duka mun yadda wayannan kayan daɗi ne, ko akwai wanda bai yadda ba? Idan aka ce a gidanka akwai wayannan abubuwan a duniya kuma za su dawwama a gidanka, kai ka san kayi sallama da matsalar duniya. Sannan sai Allah ya ce akwai gafara a aljanna, in ka shiga aljanna zai gafarta maka. To wayannan abubuwa, abin da yasa na ɗauki wayanda suke a duniya akwai su, dan a duniya mun an ce maka gafara baka yi saka ganta ba, amma ka san mace kuma ka aura, kuma ka san yadda kake jin daɗin zama da ita, ka san nono, kana shan yogurt, kana shan fresh milk, kana shan kaza, ka san naman tsuntsaye, kun san adadin kajin da kuke ci a Abuja, ka san 'ya'yan itace, kun san adadin wayanda kuke saya. Na ce ka je ka sayo wayannan abubuwan, ka ajiye a firij na sati ɗaya, ka ce kana son ka ɗanɗana aljannar da Allah ya ba da labari a duniya, kar ka je ko ina, kawai ka dinga cin wayannan abubuwan har na sati ɗaya don ka gano me Allah ya ajiye maka a aljanna. Jama'a muna fahimta? Don ka gano me Allah ya ajiye a aljanna. Idan ka gane cewa wayannan abubuwan suna da muhimmanci a neme su, sai ka ƙara zagewa ka nemi aljanna. To kuma Allah ya faɗi akwai wani abu a kishiyar aljanna a lahira, shine akwai wuta. Idan kai experiment ɗin cewa ga yadda aljanna take kaɗan ji duk da wayannan abubuwan ba, Abdullahi da Abbas ya ce duk wani abu da akwai a duniya kuma akwai a lahira, na duniyan suna ne kawai ya haɗa shi da na lahira. Na lahiran ba daɗinsa ɗaya da na duniya ba. Yanzu naman aljanna ba irin naman duniya ba ne, zuman aljanna ba irin ta duniya ba ne. Zuman duniya kashin ƙuda ne, zuman nonon duniya da muke sha Allah ya faɗa mana daga inda yake fita, min baini farsin wa damin, tsakanin jini ne da ciyawa da dabbobi suke ci. Da haka duka na aljanna ba irin na duniya ba ne, amma dai mun yadda na duniya ma suna da daɗi, domin su muke alfahari da su a duniya, muke ci muna jin daɗi. To idan ka ɗanɗana wannan na sati ɗaya, ka gane abin da yake cikin aljanna, to da Allah me zai hana ka kai haƙuri kuma ka zo ka ɗanɗana ɗayan gidan da Allah ya ce a ba da labari akwai? Ko ba ku gane ɗayan gidan ba? Gidan wuta ba? Sai ka je ka samo electric stove, sai ka jona shi, sai ya yi ja, ya yi jajawur, sai ka ɗauki ko hannu ko ƙafa, kar ka taka duka, sai ka ɗan ɗora a kai ko na minti 10, sai ka ji shi ma saƙon da zai baka. To sai ka yi amfani da hankalinka, sai ka gane cewa wannan rayuwar, wannan inda ka ɗan ɗora hannunka ɗin nan, ko hannun ya yi ja, ko ya ƙone, ko ka ji zafi ka ɗauke, wannan fa ka ɗan yi testing wutan duniya ne, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wutar duniya kashi ɗaya ne cikin kashi 70 na wutar lahira. Ma'ana ita ta lahira ta fi ta wannan duniyar zafi sau 70. Amma in ka ɗora hannunka za ka ji wani saƙo da za ta baka. Idan ka gano wannan saƙon, sai ka duba me ya kamata ka nema. Wannan rayuwar ta jin daɗi har abada wadda za ka shiga a ce khalidi na fiya abada, ko kuma wannan rayuwar ta a ƙona ka? Domin akwai wata magana, ba wai akwai magana ba, akwai ayoyi, babu lokaci, akwai ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani wanda suke labarta mana irin azaba da Allah zai wa mutanen da suka saba masa, suka ƙaryata wa'azi. Akwai nau'i irin na azaba iri-iri da Allah ya lissafa zai wa mutane, kama daga makantarwa, walaƙantawa, ƙonawa, ga su nan ne abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, a sa mutum a tsakanin dutse da dutse a dinga kwankwasa masa kai, wanda duk mun yarda magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce gaskiya ne.
Abin da yasa na kawo wannan saboda in yi kulasa ne na dukkan wa'azin da aka yi a cikin watan Ramadan. Abu biyu ake nema a ciki. Na farko, ko dai ka je ka shiga wannan gidan da aka ce akwai mata, akwai nono, akwai zuma, akwai giya, akwai naman tsuntsaye, akwai 'ya'yan itace, kuma ka zauna a wannan gidan har abada, har in abadan tana da gaba, kuma ka sami yardar Allah, ko kuma ka je ka zauna a cikin wannan gidan da azaba ce a ciki har zuwa ranar, har zuwa lokacin da bai da ƙarshe. Duk wa'azin da malam yayi, abu biyu yake so yayi: ya nesanta ka da wannan gidan inda za a ƙona ka, ya kuma kai ka zuwa ga wannan gidan inda za ka ji daɗi. Bayi da wata manufa cikin ya ci zarafin wani, ba shi da wata manufa cikin ya burge wani, domin aikin Allah yake yi. Bayi da wani abin da yake nema a wajen wani, iyakaci wannan saƙon da ya ɗauko na Allah da manzon Allah, ya nuna maka illar wannan gidan na wuta ne, ya kuma nuna maka hanyar da za ka je aljanna. Da haka yan uwa, abu ne mai sauƙi. Abin da yasa na san dukkan mu muna da hankali, kuma a cikin mu babu wanda zai yarda ya yi ɗayan biyun abin da na faɗa. Za ka iya yin ɗayan, amma ɗayan ba za ka iya ba. Na san za ka iya sayan duka waɗannan kayan jin daɗin, ko ban ce ka saya ma wasu a cikin guda ma akwai a gidajensu, kuma sun san daɗin su, shi yasa suka saya, kuma suna son idan sun je lahira Allah ya ba su rayuwar da ta fi wannan daɗi. To amma menene tsammanin ka idan ka je lahira ka tarar da akasi? Wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibu. Ka je ka samu abin da ba shi kake tsammani ba a gaban Allah, ta ina za ka fara? Haka jama'a, muna zuwa mu saurari wa'azi shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, shekara huɗu, amma idan ka je kasuwa halin mu bai canja ba, in ka je ofis halin mu bai canja ba, a mu'amalar mu da iyalan mu halin mu bai canja ba, a mu'amalar mu da iyalan mu halin mu bai canja ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu riƙa kallon wayannan abubuwan guda biyu. Muna neman rahamar Allah, muna jin tsoron azabar Allah. Shine abin da Imam Shafi'i yake cewa ana zama a duniya ne tsakanin al-khawf war raja. Kana kwaɗayin rahama, kana jin tsoron azaba. In ka duba nan sai ga ya kamata ka bauta wa Allah, in ka duba nan sai ga ya kamata kar ka saba wa Allah. Da haka iya abin da nake iya ƙoƙarin in tattara kenan, da kuma iya saƙona kenan. Da haka ina roƙon Allah madaukakin sarki ya saka wa dakta da alkhairi cikin gudunmawa da lokaci da ya bayar, kuma Allah ya saka muku da alkhairi cikin zama da saurare da kunne a azanu sagiya da kuka bayar wajen sauraron Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jagorori da shugabanni da suka tsaya hakan ya faru, muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarsu, ya saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. A san idan aka ce babban malami ya yi jawabi na minti 5, to an fara aiki. Eh, yanzu na mun tashi ya kamata samu shafa na tarawih na ɗaya da babba. Da haka Allah ya saka da alkhairi. A da jama'a sai ku yi haƙuri saboda abubuwa guda uku ne ƙasar ya rage, kuma kuma son ƙoƙari da adalci iya gwargwado. Akwai daraktan na agaji na FCT da kuma gefen sa wata minti ɗaya biyu ne, akwai ɗan bayanin da yake so yi, sannan kuma sai mu je a wani gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko ina ƙara godiya ga Allah da sarki da Allah ya fa sami halartar wannan wuri. Madadin daraktan agaji na Abuja, Alhaji Umar Ismail, wanda ayyuka da ya mana yawa yasa shi bai samu zuwa wannan wuri ba, ya fito. Kusan aikin agaji, ina cikin zama a ofis aka ce mun tashi ka tafi, to ni ban sani ba bare in shigan da zan yi zo. Na haka kawai na cire suit ɗina da ɗan shirt ɗina, na sa jallabiya na taho, ai haƙuri. Abin da nake so mu ƙara kulawa da shi dukanmu shine Doctor barin wani wuri yayi ya taho nan wurin na saboda karantar da mu Gwargwadon abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanar da shi, kuma ya yi ƙoƙarin iyakan ƙoƙarinsa don ya isar da wannan saƙo na Allah Tabaraka wa Ta'ala ga al'umma, wanda kuma waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mai baiwa, ya ma kyauta, su ne suka samu halattan wannan wuri, ba don kawai ba za su amfana da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanar da doctor. Muna kira gare mu mu sani cewa idan Ramadan ya ƙare, to ayyukan alkhairi ba ƙarewa yake ba. Idan watan karanta Alƙur'ani ya zo ya ƙare, to sauran watannin ma lokaci ne na karatun Alƙur'ani. Mu sani cewa watan Ramadan wata ne wanda yake na darasi na musamman, wanda zai sa mutum ya ƙara kusanta ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ana cika masallatai a lokacin sallah, a wato lokacin Ramadan. To kada ya kasance bayan Ramadan kuma ya zama masallaci ya zama rakwa-rakwa, ina mutanen suke? Karatun da aka yi shine a ƙara jinja, wato a ƙara zaburar da mutane wajen komawa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, musamman irin halin da ake ciki na yanzu. Don haka wannan abin da aka karanta ana ƙara kira ga al'umma a yi amfani da shi a ƙara kusanta ga Allah Tabaraka wa Ta'ala akan abubuwan da za a yi wanda za a ƙara komawa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala lami lafiya. Mu sani Ramadan wata ne wanda ke guda ɗaya cikin guda 12, amma me darajar da Allah ya mata ba kaɗan ba ne. Darajar da Allah ya ma watan daraja ne wanda yake mai wato baya da iyaka. Don haka muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu da dukkan alkhairan da ake samu na wannan wata. Duk kowa da ya zo wajen wannan wuri da yake tun daga farko har zuwa yau, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ma kowa sakayya da aljanna. Malam kuma da ya daure da mu ya ci gaba da ƙoƙarin karantarwa har zuwa wannan lokaci, da juriya da haƙuri da mu, dan babu abin da ya fi abu kaman karantarwa. Karantarwa abu ne wanda yake sai ka dage, za ga an ɓata maka, kai ma kai haƙuri. Ku ba za ku sani ba, za ga wani lokacin wani zai yi wani abu kawai can yana gefe, amma hankalin shi na malam na wurin shi ya hangi abin da ya yi, kuma za ga bai ran shi bai so ba, saboda ya nemi attraction din wasu, ya ɗauki hankalin wasu wanda ba haka aka so ba. Duka waɗannan abubuwa duka an yi haƙuri da juna, shi ma ya zo kun yi haƙuri da shi, saboda wani lokacin za ku ga ya wuce ɗan lokacin da ya kamata, wani yana kallon lokaci, shi ga time da ya sa, shi ma sai ya ce ya ji haushi. To duka ba abin haushi ba ne, buƙatar mu samun lada wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala da roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta mana. Haka madadin director ina ƙara godiya da fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khairan. Amin.
Allah ya saka da alheri. Wanda soja ne ya zo ya ce ya zauna ya a shi ƙara kuma zai akwai ƙarfi. Allah ya sa mu dace. Insha Allah abu na gaba shi ne za mu gayyaci ciyaman na kwamitin masallaci ya zo ya yi mana jawabin godiya da sunansa Malam Alhaji Musa Adam. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Babban aiki aka bani jawa in zo in yi jawabin godiya. Ni kuma ina da in dai manya suka yi magana, gaskiya I find it difficult ni kuma an zo bayan su in ce wani abu. Saboda garin ƙaramin sani na ina iya tuntube. So na fi son a tafi da abin da manyan malamai suka faɗa wanda zai zama cikin kwakwalwarmu. Saboda haka gurguje, ɗan abin da zan toka shi ne shi malam da muka neme shi bai san mu ba, mu kuma ba mu san shi ba. Sai muka aika masa wasiƙa cewa malam, muna son bana ka zo ka yi mana tafsir a wannan masallaci. Wallahi ba yadda ka san ma sai ce mashi ya amsa mana, har da wasiƙa ya rubuto mana cewa ya amsa mana gayyata, kuma insha Allah bana zai mana tafsiri a nan masallaci. Wannan kaɗai, wannan aikin kaɗai shi ba mu farin cikin receiving malam.
So in a short note, godiya da zan yi shine muna gode ma Allah subhanahu wata'ala wanda cikin kuduransa ya sa mu wannan abu. Saboda gaskiya yin Allah ne, ya nemi mutum ba tare da wani wahala ba, kuma mutane suna neman sa inda yake, kuma wani wuri zai baro ya taso, kuma muna masa magana kawai ya ce gashi nan zai zo. So Allah saka wa malam da alheri. A sauran jama'a da suka taru suka saurari malam, mu muna Allah saka mana da alheri gaba ɗaya. Daga ƙarshe, mun nemi malam cewa kafin wani azumi ya zo zai dinga zuwa mana akai-akai, lokaci zuwa lokaci, ya zo ya ɗan mana nasiha. Saboda haka mu saurari zuwan malam, in ba mu same shi a kowane wata ba, maybe sau ɗaya a wata biyu insha Allah za mu samu malam ya zo mana. Abin da nake son ɗan ƙara shi ne wa'azin mata. Mun saba mata tafsiri. So sai muka ce to cikin wannan shekaran za mu yi tafsirin malam, za mu yi normal tafsir Monday to Friday. Za mu gayyaci malam ya zai masu nasiha Saturday and Sunday. Amma aiki, ka san wani aikin sai mai shi. Da malam ya zo Saturday ya masu nasiha, sai ga cewa lallai kan abin da mata suke nema ba tafsirin Kur'ani ba ne a jere. A'a, topic suke nema wanda zai taimaka ma addinin su a cikin gidansu. Kuma wallahi mata sun zo sun mana godiya cewa sun ji daɗin abin da aka yi, kuma ilimin su ya ƙaru. Saboda haka Allah ba mu ikon aiki da abin da muka samu. Daga ƙarshe kuma zan ƙara cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma duk wanda suka zo nan Allah saukar da su gida lafiya. Na gode.
Short and precise.
So, ciyaman, muna godiya, Allah ya saka da kai. A inda program yake haka za mu bi shi ba tare da wani jinkiri ba. Yanzu abu na ƙarshe da za mu yi shi ne rufewa da addu'a. Haka ne? Allah ya sa mu dace. Cikin mu kamar da gaya muku ina da ɗalibai da yawa. So a cikin ɗalibi za mu kira Imam Yusuf Muhammad sai ya zai zo mana addu'a.
Su za taimaki Imamu. Imamu gatan gawa.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ونصرف عنه عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ya Allah, muna roƙonka yadda ka tara mu a nan, Ubangiji Allah ka tara mu a gidan aljanna. Ya Allah, muna roƙonka da sunanka na Hayyu, da sunanka Alhayyu Alqayyum. Ya Allah, Allah yadda ka tara mu a nan, Allah ka sa babu ɗan wuta a cikin mu. Allah ka sa muna daga cikin wanda ka karɓi ibadunsu a cikin wannan wata da sauran kwanaki ma gabaki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka sanya mu daga cikin wanda ka ‘yanta a cikin wannan wata na Ramadan. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da ikhlasi a cikin bautanmu. Ya Allah, muna roƙonka ka rayar da mu a cikin musulunci, cikin bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka ɗau rayuwar mu akan haka. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka ƙara ma dukiyoyinmu da iyalanmu albarka. Ya Allah, muna roƙonka ya Allah, muna roƙonka Allah ka gafarta ma iyayenmu da malamanmu da ƴan uwan musulmi waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Ubangiji Allah, muna roƙon Allah ka gafarta musu.
Ya Allah, masu hidima da addini a koda yaushe, dare da rana, safe da yamma, Ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka musu sakayya da gidan aljanna. Malamanmu da suke karantar da mu addini, suna karantar da mu, suna nunar da mu hanyar zuwa aljanna, Ubangiji Allah ka tara mu da mu da su a gidan aljanna da baki ɗaya. Allah, muna roƙonka da sunayenka na Alhayyu Alqayyum, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, sharruka da masifu Ubangiji Allah ka kare mu, Allah ka ƙara mana aminci da zaman lafiya a ƙasar mu tamu Najeriya da sauran ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka sa muna daga cikin wanda za su dace da daren Lailatul Qadr. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka sa muna daga cikin wanda za mu dace daga cikin watan da daren Lailatul Qadr. Allah, muna roƙonka da sunayenka na Hayyu Alqayyum. Allah, duk wasu sharruka da masifu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Ubangiji Allah ka kare mu. Allah, shugabanninmu Allah ka shiryar da su, masu shiryawa Allah ka shiryar da su, wanda ba su shiryo ba Ubangiji Allah ka ƙwace makaman daga hannunsu, ka ba wanda za su tausaya mana su mana adalci. Ya Allah, mu kuma Allah ka ba mu ikon amfani da abin da muka saurara. Malamai sun gabatar da nasihohi, sun gabatar da wa'azuzzuka masu taɓa zuciya. Ubangiji Allah ka ba mu ikon aiki da su. Ubangiji Allah ka ba mu ikon aiki da su. Allah ka shirye zuriyar mu gabaki ɗaya. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Ba za mu manta da bawan Allah da ya gina wannan masallaci ba. Har kullum muna masa fatan alkhairi, kuma muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da gidan aljanna. Sauran ɗan kwamiti da limamai da malamai masu ba da karatuttuka da masu ba da gudunmuwa cikin raya wannan masallaci, Ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka saka musu da gidan aljanna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah taimake mu. Allah taimake mu. Sallallahu alaikum. Sallallahu alaikum. Alhamdulillah. Ilimin ka ban nan baka kuwa?